Kai, ina so mutane su sani, ko mutum ya so ko kar ya so, abin nan dai da kuka ƙi, layin nan da aka ƙi bi na mai girma Atiku Abubakar, dole shi za mu haƙura mu zo mu bi, sannan mu yi wa kanmu alƙalanci. Kar mu tura ɗan majalisa ko sanata wai ya zo ya raba buhun shinkafa ko ya raba kuɗi, wai saboda abun kunya mu fito muna yabansa. Wai dan ya raba shinkafa a haƙƙinka, an je an zo ana raba wa 'yan majalisu ko sanatoci miliyan ɗaruruwa suna sawa aljihunsu da gumanmu da jininmu, kuma wai ku zo ya ba da wata buhun shinkafa ta 20,000 ko 30,000, wai kuma wai a fito wannan mutumin shine abin yabo.
Wai ganin
Wannan ai kuskure ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na farko, ina yi wa mutanen ƙasa, musamman musulmai, ina mana fatan wannan azumin Ubangiji Allah ya sa mu yi shi mu gama lafiya. Sannan ina taya al'umma 'yan Najeriya jaje na wannan azumin da ake, saboda azumi biyu ake, akwai na Tinubu, saboda tun kan azumi ya shigo dama mutane zama suke da yunwa har sun saba. Kuma ga wani abu da ya faru a Senate wanda abun kunya ne ga ƙasar nan, abun kunya ne da zubar da mutunci da keta alfarman Najeriya, wanda ɗaya daga cikin sanatocinmu, Sanata Abdul Ningi, ya magana, yana maganar cewa an yi cushe na wajen tiriliyan nawa. Abun mamaki, ita Senate tana da doka kuma tana da tsarin da idan ka yi kuskure a matsayin na ɗan majalisa ko sanata, majalisa tana da iko ta kafa kwamiti a yi bincike a zauna da kai. Idan baka kare kanka ba, wannan kwamitin zai fito ya magana, ya kawo rufa cewa baka kare kanka ba, sannan a zauna a majalisa a zo a kaɗa ƙuri'a. In ƙuri'a ta yiwuwar a dakatar da kai, in ba ta yi ba, don haka a haƙura a ci gaba da zama da kai. Amma saboda waɗannan mutanen ba Allah a ransu, sannan shi kansa shugaban majalisar dattijan, amma wai yanzu waɗannan mutanen ne suke jagorantar mu. Kuma abun kunya, ba a je ko ina ba, ɗaya daga cikin sanatoci ya tashi yana jawabi, ya ce shi bai ga beken Sanata Abdul Ningi ba, wanda ya ce a cikinsa an tura mutane wajen miliyan 500 biyar, shi bai ga nasa ba. Wannan ba abun kunya ba ne? Yana cikin jawabin aka kashe mic saboda kai 'yan ƙasa da al'ummar Najeriya su ji. To ina so in tabbatar wa da mutane da talakawa, duk da shi kansa talakan yana da kunnen ƙashi, taliya kaɗai za a baka, ko da gishiri ko da siga ko da wani abu, kawai saboda zubar da mutunci da rashin sanin kai, ka je ka zaɓi mutanen da yau mutanen nan yanzu in ka je asibitoci mutane ne a kwance, ba magani, ba lafiya. Kai, asibitin kansa bai samu kulawar da ya dace ɗan adam zai kwanta a ciki ba. Wallahi in a ƙasashen Turai ne, dabbobi ma ba za a kwantar a inda mutanenmu suke kwance ba. Amma a haka mutane suka fito suka shigo cikin rana suka zaɓe ku. Yau gashi ƙasar in ka duba ba abinci, ba magani. Yau in ka je ka sai abu naira 10,000, gobe in ka koma ya koma 20,000, jibi in ka koma ya koma 30,000. A haka fa muke wannan rayuwar. Abinci ya gagari talaka, kuma wai wayannan mutanen suke tunanin su gama da duniya lafiya.
Wai ba ka
Wallahi na jaddada, duk wanda ya zaɓi Tinubu a yanzu bai yi istighfar ba, na rantse da Allah aljanna sai ta yi masa wahalar shiga.
Magana ce ta ku kuka fito a baya kuka ce a zo a yi canji nan, baka gani shi canjin talaka suka duba suka bi kuma suka yi a wannan aka shi wannan shugaba.
Ai mu da canji Ai da canji cewa muka yi a zaɓi mai girma Atiku Abubakar. Na farko, Atiku ya fi Tinubu ilimi, ya fi shi tausayi, ya fi shi sanin kasuwanci, duk duniya ta yadda. Amma kawai saboda mutane wai taliya suka je suka zaɓe shi. To yau gashi ba a je ko ina ba, mun faɗa ramin da ba za mu iya fita ba.
Me yasa kuma ba ku raba Taliyar da aka raba, me yasa ku ba ku raba da ita ba, tunda kuma kuna so ku samu mulkin Najeriya?
Ai in dai gaskiya ka zo, in dama dai ba sharri ka zo yi wa mutane ba, ba za ka zo ka ba da cin hanci ka ce a zaɓe ka ba. Wannan shi ya dace mutane. Ya mutane yanzu lokacin PDP ana iya siyan, in ka ɗau naira 10,000 za ka sai shinkafa, za ka sai makaroni, za ka sai taliya, za ka sai man kuli galan, za ka sai manja galan, duk a 10,000 a lokacin PDP. A yanzu wannan lissafin da nema 200,000 baka isa tema ba. Kuma yanzu kuɗin baya isa ga mutanen Najeriya. Don haka ina so in kira ga al'umma, musamman talakawa, musan me muke yi. Wannan abin da aka yi wa Abdul Ningi, duk wanda ya kai sallah ya kai azumi ƙarshe, mu yi addu'a. Yunwa, talauci, Mutane yanzu ta kai mutum zaka ga a ɗaki ya rataye kansa saboda masifar rayuwa. Mutane yanzu rayuwa ta yi musu kuncin da ba sa iya yawo yadda ya kamata.
Magana ake ta gyaran targaɗe ake yi, dole sai an yi haƙuri. Ƙasar ta riga ta shiga wani yanayi da ceto ta sai an yi haƙuri kuma an jure halin da za a ƙara tsinta kai.
Gyaran targaɗe a wata 8 ka zo ka rusa ƙasa gaba ɗayanta. Ran da Tinubu ya speech ɗinsa na farko, washe gari mai sai da ya koma 600. A ina gyara yake? A ina gyara yake?
Ai akwai sauran shekaru aƙalla 3 ko 2 a gaba.
Akwai sauran shekaru, budget ɗin nawa Tinubu ɓangaren gidansa kawai aka ware. Kai, ina so mutane su sani, ko mutum ya so ko kar ya so, abin nan dai da kuka ƙi, layin nan da aka ƙi bi na mai girma Atiku Abubakar, dole shi za mu haƙura mu zo mu bi, sannan mu yi wa kanmu alƙalanci. Kar mu tura ɗan majalisa ko sanata wai ya zo ya raba buhun shinkafa ko ya raba kuɗi wai saboda abun kunya mu fito muna yabansa. Wai dan ya raba shinkafa a haƙƙinka, an je an zo ana raba wa 'yan majalisu ko sanatoci miliyan ɗaruruwa suna sawa aljihunsu da gumanmu da jininmu, kuma wai ku zo ya ba da wata buhun shinkafa ta 20,000 ko 30,000, wai kuma wai a fito wannan mutumin shine abin yabo.
Wai ganin ai ba karansu ne ya kama ba, duk wanda ya baka ai ya kamata ka yaba ma.
Wannan ai kuskure ne. Ba zancen yabawa ko wani abu ba, shin suna abin da ya dace? Yanzu fa in ka ɗauki Tinubu, tsarin da ya ɗauko rusa arewa, ya ɗau abin da ya shafi harkar CBN wani sashi ya mai da shi Lagos, ya ɗau akwai ministrin da take a Kaduna, ya mai duk wani abu da ka sani yana ƙoƙarin ya mai da shi Lagos. Amma sanatocinmu sun zuba ido. Yau ɗaya daga cikin su sanata, yanzu in ka ɗauko da a sanatocin na wanda bai ban kunya ba shine Abdulaziz Yari, wanda dole mu yaba masa, kuma muna kira gare shi ya fita daga wannan jam'iyyar, domin jam'iyya ce ta wahala, jam'iyya ce ta 'yan tsiya, jam'iyya ce ta kawai wanda ba san darajar talaka ba. Don haka muna so mu gaya wa mutane muna tare da Abdul Ningi, kuma mu za mu fito za mu nuna goyon bayan mu gare shi, domin abin da yayi yayi abin da ya kamata kuma ya dace a jinjina masa. Dan a wannan tsarin da muke ciki mutane suna cikin yanayin talauci, ka kuma fito ka ƙi karɓar cin hanci, ka fito ka gaya wa duniya ana yin rashin gaskiya a gwamnati. To ya dace mutanen ƙasa a girmama Abdul Ningi, domin abin da ya yi abin da kowa ma bai ba.
Menene sakonka na ƙarshe gare?
Saƙona na ƙarshe ga talakawan Najeriya, ya dace mu sani ba wanda zai zo ya baka taliya ko sabulu ko shinkafa, shi ka je ka binciki me yawa al'umma sannan ka zaɓe shi. Lokaci ya wuce. Yanzu ka duba a majalisa Amerika irin su sanatocinsu, za ka ga abin da ka je majalisa in baka yi ba wata shekarar ba za ka koma ba. Don haka ya dace a zo a yi karatun ta nutsu, mu tura shugabannin da za su je su kare haƙƙinmu, ba wanda za su zo su raba kayan abinci, saboda an ƙaƙaba mana talauci na ƙarfi da yaji a yanzu. Mun gama da Ebola, mun zo kuma a harkar Bola Tinubu. Wallahi wallahi abubuwan da ake a wannan gwamnatin so suke duk ɗan na wallahi numfashin nan da muke shaƙa da daga gwamnati muke samu, wallahi yanzu baka isa kai numfashi ba. Ba imani a tattare da mutanen nan, ba tausayi, ba lallama. Don haka muna so mu gaya musu adawa za mu yi ta, kuma ba wanda ya isa ya hana mu, kuma ba za mu yi Tinubun ba, kuma duk abin da muka ga ba daidai ba sai mun fito mun gaya wa mutane.